Na riga na sake, ban batta ba. Da Allah, yanzu ka je wannan ƙauyen za ka musu sallah haka ya dace ko ka je ka fara aikatawa? Ba da haka ake fara ba, za a yi haƙuri tukunna a yi me? A karantar da su su fahimta. Mutane suka fahimci addini, aikin yana da sauƙi, amma in ba a samu juriyar su fahimta ba, to ana samun matsala. Ina limanci a jami'a, ina tuna shekara 15 da suka wuce, wata rana, wannan kissar da zan baku shekara 13 da suka wuce ne. Ina limanci, sai ya zama an yi wata musabaka ta ƙasa a jihar da nake limanci a jami'ar, sai sallar Juma'a ta kawo jami'ar saboda an yi wani taro a cikin jami'a din. Sai wani ɗan uwa ɗalibin ilimi sai zo da wani aramma daga ƙauye mai almajirai irin na tsangaya, wanda nima product ne na tsangaya, irin malamanmu na tsangaya na da. Suka zo masallaci. To yawanci a jami'a yanzu a yi hutuba, yawanci before a yi Larabci mukan ɗan yi takaita saƙon hutuba da Hausa, sai a yi Turanci, sai kuma a yi hutubar da Larabci, haka ake yi. Shi da ya zo sai muka yi rashin sa an gama Hausa ana Turanci. Shi wannan ustazu ɗin sai ya ɗauko aramman ƙauye zuwa masallacin. Suka shigo haraba sai ji ana Turanci, sai ya yi shiru, sai ya taɓa wanda ya kawo shi, ya ce wane? Ya ce nan kan yana ka kawo mu ne? Ya ce masallaci. Ya ce nan ɗin? Ya ce eh. Ya ce wannan wa yake magana? Ya ce liman ne. Liman ɗin? Ya ce eh. Ya ce me yake yi? Ya ce, ya yi shiru, ya ce sai shi araman ya ce nasaranci. Sai shi wanda ya kawo shi ya ce Turanci dai. Ya ce ka ce nasaranci. Ya ce ya ce a nan da yake? Ya ce nasarancin me yake? Ya ce huɗuba ne. Huɗubar da nasaranci? Ya ce eh. Me yasa yake? Sai ya ce a nan ɗin akwai wanda ba sa jin Hausa. A nan gidan? Aka ce eh. Sai ya ce to su musulunta mana. Ya ce masa aramma ya ce masa aramma ai musulmai ne. Ya ce a habawa ne. Ya ce wane Yahudu sun gama da ku. Yanzu kai ka yadda akwai musulmin da baya jin Hausa, har liman ya yadda ya riƙa nasaranci don ya yi me? Don a bi shi sallah. Ya ce al'amari ya lalace. Yanzu kai ka yadda akwai musulmin da baya jin Hausa? Ya ce akwai. Ya ce a Yahudu sun gama da ku. Sai tattara abin sallan, sai ya ce in kun gama same mu a waje. Ya ce ni dai ba zan yi ba. Ya ce liman da nasaranci, liman akan mimbari ya nasaranci. Kaga ai rashin sanin cewa yare ne. Idan shi nasarancin ya zama haramun, to me ya mai da Hausanmu ko Fulatancinmu ko Kanurancinmu ko Yarbancinmu addini? Ai yare ne kadai kawai, ba wani abu ba ne, lita'arafu ne ai kawai. Ai amfanin harshe isar da sako ne, ai ba wani abu ba ne a ciki. Idan mutum ya koyi wani yare na Turanci ko Yarbanci don ya je ya da'awa, zai iya samun lada a ciki. Ya zama dai manufar an koya ne don me? Don a isar da sako. Kuma kuskure ne don ka iya Turanci ka ɗauka wai yanzu Turanci shine wayewa, saboda muna da irin wannan, musamman irin biranen mu Kaduna, Abuja da Lagos. Sai mutum ya zauna ya iya Turanci, sai ya riƙa tunanin wai duk wanda bai iya Turanci ba ƙauye ne. Waye gaya maka? Shi fa Turanci language ne kawai, yare ne. Duk ilimin da ke cikin Turancin ana mai da shi wani yare. Akwai shi da Larabci, akwai shi da Faransanci, akwai shi da yare kala-kala. Shi sako ne kawai na isarwa. Ta aka yi Turancin ya zama wani special yare da har mutum yanzu a gidan sai da shi 'ya'yansa ba Larabci, babu sallah, fala saddaka wala sallah, shi yaren iyayensa Fulatanci bai iya ba, bai koya musu ba, in ma iyaye banta wai sai sun yi Turanci. Wai me dalili? A nuna cewa gidan ya waye. Har muna tunanin wai elite, wayayyu, intellectual su ne suka iya Turanci. Waye gaya maka? A yanzu sai mutum ya karanta PhD a history ko computer ko engineering ko ma medicine ko ma menene ko law, shi ya yadda is an intellectual. Amma wanda ya haddace Qur'ani yake tafsiri is not an intellectual. Shi fa PhD nan duka da asatirul awwalin aka kukkulla shi, labarai ne da wasu mutane kawai kai ta reviewing, amma kai ka zama intellectual. Wani ya zauna ya muku tarawihi da tahajjud da ka ana yana tuntuɓe yana tada shi, ya da ba yayi riba sai kaga ya ƙetare. Kuma duk inda aka kira magana da Hausa zai kawo ayar da take magana a kai, amma shi is not an intellectual.
Kuma kai PhD ko thesis muka ƙwace muka ce kawo da ka, wallahi hukuncin kisa ne, sai dai aka shiga, ba za ka iya ba. Kai ka rubutan ba za ka iya ba. Amma shi fa ba fa rubutun kansa ya haddace ba, maganar Allah Subhanahu Wata'ala ya haddace kuma ya san ma'anarta, amma shi is not an intellectual a fahimtar ka. Ai kaga an wautar da mu, an cuce mu. Wannan misali ne mai sauƙi. An cuce mu har mu waye gari littafin da ya fi kowanne daraja a duniya, yaren da ya fi kowanne daraja da aka saukar da Qur'ani, amma tare da wannan wanda ya san wannan is not an intellectual mutum, amma wanda yake da PhD a sociology shi is an intellectual. Da Allah, an yi adalci a wannan hukuncin? Ba a yi ba. In ka ce shi mai PhD is an intellectual a sociology, history, ba mu damu ba, amma dai ka'ida a ma da san Qur'ani su ne as-sabiquna al-awwaluna, sauran sai a bi bayan su, haka ake yi. To duka sai su shiga, ba mu yi musu ba. Amma inda muke musu shine ka sa wancan kuma ka cire aran ma masanin Qur'ani. A nan ne muka ce ba a yi daidai ba kuma ba a yi adalci ba, kuma kai an cuce ka da addinin ka, kai baka fahimta ba. Shi yare iya da amfani in ka iya shi, kuma ina goyon bayan mu koyi yarurruka da yawa don maslahar addini da abin da ya kama da wannan. Amma kar mu takaita wayewa da ci gaba a wani yare guda ɗaya, musamman yaren ma da ba namu ba ne. Inda zai yiwu da akwai yare ɗaya muka iya a Najeriya, inda za a mai da dukkan Hausa shine official language, ko Yarbanci ko Inyamuranci, a ce shi kowa ya iya, wallahi da karatu ya zo da sauƙi wa 'ya'yanmu matuƙa da gaske. Shekara nawa muka yi muna karatu ba mu gane cewa wai calcium kanwa ake nufi ba? Muna chemistry, shekara nawa aka yi mana ba mu wahala. Yanzu tun zuwan mu JSS 1, inda ina zuwa a JSS 1 sai ka ce mun calcium kanwa, wallahi da ka huta shadda ni. Amma muka yi ta haddace calcium, calcium, hydrogen, helium, kaza, duk abubuwan da muka sani ne. Ba haka aka yi ta yi ba? Abun nan potassium nake son ce, inda mun sani potassium kan ake nufi da an huda shadda mu. To haka muka zauna muka yi ta yi, sai a baka abu da wani yaren, sai ka gama wahala sai a ce wai kaza ake nufi, sai ka ce a yanzu duk da shekarun shi ake nufi ba mu gane ba. Yara sukan je su yi biology, a ce skin, wallahi bai gane fata ake zanawa ba. A zauna system ɗin jikin mutum, respiratory system, a zana abubuwan nan da Hausa ake bayani da duk mutane sun gana, a ce wannan hanta ne, wannan koda ne, wannan kaza ne. Yaro tun a gidansu ya saba ci alayya ko a sallah, karamar sallah, kana faɗa sai ya gane. Amma sai a je a yi ta wahala, sai wani ya je jami'a sai ya gane ashe waɗannan ake nufi duk wannan wahalan da muka yi. To yare idan aka koya maka ba da naka.